Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Bayani da nasiha wanda muke yi wa Izala dangane da abin da ya shafi abubuwan da suke zuwa da shi wanda ya saba da koyarwar musulunci. Kwatsam ɗazu bayan mun yi karatu sai na ci karo da wannan bidiyo, na ga ɗan uwa Sheikh Abbas Sadauki ya yi jawabi a kai. To amma ala ayi halin, saboda ƙarin nurun ala nurin, ni ma nake ƙoƙarin in haska wa mutane wani muhimmin abu, shine Izala ta haifo sabon Shekau. Kullum abin da muke bayyana wa duniya, yanda Wahabiyya ta mai da addini shine ga duk wanda ya saba da fahimtarsa a zubar da jininsa, a halatta mutuncinsa, sannan ba su fahimci cewan za a iya yin addini ba ba ta hanyar zub da jini ba. Kullum muna nuna wa duniya haka. To dama ta hanyar harcen su ake gane su. Sai gashi yanzu an samu wani yaro daga cikin yaransu wanda ya fito shi ma yana nunawa ƙarara ƙarara cewan idan an ci gaba da musu taɓa musu malamai, za su fa suna da hanyar da za su tura, suna da tsageru da za su tura su daki mutum. Yaran da suke fitowa a TikTok suna magana akan malamansu, za su tura a je a dake su, ko kuma in ba su tura da ya dake su ba, suna da wanda za su iya tura ma su je su ɗauko rai su kashe mutum. Ƙarara haka ya faɗa, su ɗauko rai. To kira na farko, wannan gwamnati ya kamata ta san wannan abin. Shi wannan yaro da ya fito ya ce suna da mutanen da za su tura su daki mutane ko su tura a su je su kashe mutum su ɗauko ransa, to ya kamata gwamnati ta kira shi ya nuna waɗannan mutanen, saboda aikin gwamnati shine kare rayuka da kare dukiyoyi da kare mutuncin al'umma. Daga ran da wani ɗaya daga cikin al'umma ya fito ya ce a fili ina da wasu mutanen da zan tura su je su yi kisa, to me bambancinsa da 'yan kidnapping? Me bambancinsa da 'yan Boko Haramun? Bai da bambanci. Dan nafas take farautan 'yan Boko Haram da duk wani ɗan ta'adda da ɓarawo da mai kashe kai. To ga wani ya fito ya bayyana cewa suna da tsagerin yara da korai aka ce su ɗauko za su je su ɗauko, ko kisa aka ce su yi za su yi, ko duka aka ce su yi za su yi, ba dan komai ba saboda akwai yaran da suke fitowa a social media in malaman su sun yi magana su mayar wa malaman su martani, su nuna su ba su yadda ba abin da malaman nan suka yi ba daidai ba ne. Da haka su kuma malaman su a gurin su kiddisai ne, annabawa ne, mutuncin su ya wuce a taba su. To kun ga Izala a nan, idan kun fahimci wannan abin ya kamata ku yi karatun ta nutsu, ku tuna ku ne a ƙasar nan kuka zo kuka sa raina malamai, kuka nuna malaman wasu kuka ce ba su iya ba, kuka kafirta su, kuka mushirkantar da su. Yau kuma ga malaman ku sun fara zama, sun fara ajiye mazaunansu akan kujeru, suna so su huta. Duniya kuma ta fara nuna musu yatsa tana cewa ba su isa ba su ma yanzu su huta. Sannan kuma kuna nuna cewa to duk wanda ya fito akan malaman ku za ku tura aje a ɗauki ransa. Yanzu abin har ya kai haka Izala, abin har ya kai haka, wanda misali duk ba ku yarda da shi ba za ku tura aje a ɗauki ransa. To wannan abin muna kira ga gwamnati, shi wannan yaro mushen kura gwamnati ta tabbatar ta kira shi ya nuna mutanen da ya ce yana da su zai iya tura su su je su yi kisa. A kira gwamnati ta kira ta zo su yi bayani, tunda har ya faɗa shi yanzu yanda misali Bello Turji yake daji yana da masu bindigogi da makasa a ƙasansa, wane ma yana da madoka 'yan dambe, to shi ma yanzu ya faɗa suna da shi a wahabiyance, suna da shi waɗanda za su iya turawa su je su ɗauki rai. Ya faɗa ba don komai ba, wata yarinya ta fito ta yi magana a TikTok na wani malami da ya fito ya zagi mata, ya yi maganan batsa, suka nuna ba su yadda da wannan maganan ba. Wannan maganar da ta fito ta yi kuma ne suna ɗaukowa ta yadda za ku gane sharrin wahabiyya da gubarta, ku gane ƙin su ga Sayyidina Ali. Duk wani alkhairin Sayyidina Ali ɓoyewa suke yi, sun ɓoye. Amma sai ga abun mamaki yanzu kuma wata yarinya da ta fito ta ce bata yadda da wani magana da aka yi ba, sun fahimci maganan akwai rashin albarka da rashin ɗa'a a ciki, sai suka ɗauka sai suka ce daga wajen Sayyidina Ali muka zo muka ɗauko, saboda duniya in an tashi a zage Sayyidina Ali, a zagi Sayyidina Ali. Al-Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa Sayyidina Ali ya ce mafi kaskancin kazantan guri kaza kaza, haka suka jingi saboda mai a zagi Sayyidina Ali. To ya kamata gwamnati ta yi taka tsantsan da waɗannan mutane, ta san su, ta san halinsu, ta san me kuma suke faɗa, kamar yadda yanzu za mu danna muku
Za ku ji me ya faɗa gashi.
Yawwa, za ku ji me ya faɗa, gashi.
Yana kira zuwa ga yaran da suke rashin mutunci a social media da TikTok, su sani yadda suke jin zafin kai da wauta. Na rantse da Allah, muna da yara da suke zafin kai da wauta. Duk wanda muka tura muka ce su bugai, wallahi sai sun bugai. Ka ko waɗanda na rantse da in ran mutum muka ce su ɗauko, sai sun ɗauko. In ya kamata su san wannan. So da ita wannan da ce wannan da ire-irenta da suke wannan rashin tarbiyyar, muna tura musu sako. Dukkan wanda zai yi magana akan social media irin wannan, to san me yake faɗa. In ba haka ba, in ka zo kai mana wauta, to muna da wawayen da za mu tura maka sama da kai. Ba maganin aya ko hadisi, mataki za su ɗaukan maka irin matakin da kai na wauta. Wannan rashin tarbiyya ne da rashin mutunci da ita wannan yarinyar ta ainihin wato. To abin da zai biyo baya.
A ƙara ji da Allah, yan uwa, a ƙara saurara.
Yana kira zuwa ga yaran da suke rashin mutunci a social media da TikTok, su sani yadda suke jin zafin kai da wauta. Na rantse da Allah, muna da yara da suke zafin kai da wauta. Duk wanda muka tura muka ce su bugai, wallahi sai sun bugai. Ka ko waɗanda na rantse da in san wannan. So da ita wannan da ce wannan da ire-irenta da suke wannan rashin tarbiyyar, muna tura musu sako. Dukkan wanda zai yi magana akan social media irin wannan, to ya san me yake faɗa. In ba haka ba, in ka zo kai mana wauta, to muna da wawayen da za mu tura maka sama da kai. Ba maganin aya ko hadisi, mataki za su ɗaukan maka irin matakin da kai na wauta. Wannan rashin tarbiyya ne da rashin mutunci da ita wannan yarinyar.
To yan uwa, kun ji me shi wannan yaro ya faɗa? Kun ji me wannan yaron ya faɗa? Suna da wawaye. To a cikin wawayen nan izala, misali wawayen nan naku, in ma kun ɗauki waɗancan yaran 'yan social media, ga abin da suka yi, za ku tura musu wawaye. Me ya kamata ku yi? Sai ku tura su su ma social media su yi magana. Ba shikenan ba? Karama da irin abin da aka yi maka. Famani tadi alaikum fatadu alaihi bi mithli ma tadi alaikum wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi misliya. Karama da irin abin da aka yi maka. Amma ka ce kana da waɗanda za su je in rai aka ce su ɗauko kawai yanzu dan ya ba hali su yi magana akan malaman ku, sai ku tura a kashe mutum. Abin har ya kai haka, ku tura a kashe mutum ko ku tura a je a dake shi. In magana ne ta a social media bai muku ba, ku fito social media kuma yadda martani. Ba haka ake yi ba. Amma cewan a je a kashe mutum, wannan wani irin addini ne saboda Allah? Kuma wanda za a je a kashe ɗin nan, yaran da kuke magana akan sunan musulmai ne. Yan matan nan da kuke magana akan su musulmai ne, inda tare da cewa suna abubuwa na kuskure na sabo, amma musulmai ne. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa: la zawalud dunya ahwanu ila Allah ala Allah, aw kama qala mimma hadha ma'anahu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana faɗa cewa duniya ta gushe ya fi sauƙi a gurin Allah akan kashe ran mumini guda ɗaya. Amma irin wannan abubuwa, to wannan shine abin da kullum muke haska wa duniya. Wannan shine addinin Wahabiyawa, shine addinin Wahabiyanci, addinin Salafiyanci. Kisa da zubar da jini da tsartuwar jini. Ba su yadda addinin su su gina shi bisa tsari mai kyau yadda kowa zai bi su ba, sai dai kawai a kashe, a kashe, a kashe. Dan in tabbatar muku ku gane, shi wannan yaron da ya zo daga baya yake wannan maganan ba shine farau ba. Bari ku ji iyayen gidansa abin da suke faɗa, cewa ba abin da zai tsaye da addini a Najeriya shine sai an yi yaƙi, sai an yi yaƙi, an zubar da jini, an yi kashe-kashe. Wannan a lokacin ne addini zai tsaya. To ashe kun ga idan haka ne, yanzu kai ka je ka shiga addinin da ake kashe-kashe, addinin zuban jini, kaga sabon Shekau kenan ya bayyana. Kawai sabon Shekau ya bayyana tsakani da Allah. Mu fahimci wannan abin da kyau, bari ku ga, bari ku ji.
Ban Najeriya na baya wannan rashin mutunci. Ba shugabanci a Najeriya, ba shugabanci, ba abin da sauransu. Shi yasa bancin mu sama da wannan shari'a din, mu tsaya ko za a yaki ta tsaya. Allah wallahi shi ne ragowar wancan. Tsammanin ka soja zai gyara? Ba zai gyara ba. Dimokuraɗiyya za ta gyara? Ba za ta gyara ba. Me wannan shari'ar da aka kawo, sai a tsaya ko za a yaki sai an gyara, shine kawai zai gyara. Amma ba haka ba, abin da zabi ko ina.
To yan uwa dai kun ji na tsammanin ka soja zai gyara? Ba zai gyara ba. Tsammanin ka demokaradiyya za ta gyara? Ba gyara ba. Soja Tsammanin ka zai gyara? Ba zai gyara ba. Demokradiyya tsammanin ka za ta gyara? Ba za ta gyara ba. Me zai gyara wannan shari'a? Ko za a yaƙi yaƙi aha akan wani malami guda ɗaya, duk kafirta mutane da kuka yi, fitsararru, lalatattu, duk kafirta malamai da rashin kunyar da kuka yi malamai, ba wanda ya ji cewa aje a dake ku ko aje a ɗauko ranku. Kawai yanzu ku ne kuka ci tuwo kuka ƙoshi, kawai kuke ganin za ku iya zuwa ku je ku ɗauko yaran mutane ku dake su. To gwamnati ta sa ido, gwamnati haƙƙinki ne ki bi kadin wannan abubuwa, a je a nemo wannan yaro ya fito ya bayyana wa gwamnati, ya fito ya bayyana wa duniya cewa ina waɗannan matasa da ya ce yana da su, tsageru da ya ce yana da su masu zuwa su ɗauko ran mutane. Dole gwamnati ta fito ta yi bincike akan wannan abin. Gwamnati ta fito ta yi bincike. Muna roƙon Allah, Allah ya kare mu daga sharrin wahabiyanci, ya kare mu da guban su, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa gwamnati ta ji wannan maganan daga ƙarshe. Dannawa mu rufe, gwamnati ta ji ya faɗa da bakinsa suna da tsagerin da za su iya zuwa su ɗauko ran mutane, don gwamnati ta yi bincike a kai. Yawwa.
Ina kira zuwa ga yaran da suke rashin mutunci a social media da TikTok, su sani yadda suke jin zafin kai da wauta. Na rantse da Allah muna da yara da suke zafin kai da wauta. Duk wanda muka tura muka ce su bugai, wallahi sai sun bugai. Ka ko waɗanda na rantse da in ran mutum muka ce su ɗauko sai sun ɗauko. In ya kamata su san wannan. So da ita wannan da ta yi wannan da ire-irenta da suke wannan rashin tarbiyyar, muna tura musu sako. Dukkan wanda zai yi magana.
To yan uwa dai kun ji abin da ya faɗa. Ina ma tun can farko, ina ma tun can farko da adabancinka ka tsaya, tun can farko da adabancinka ka tsaya da rashin kunya da tura mutane su daki mutane da riƙe makami. Amma ka shigo ɓangaren addini, fannin ilimi, kuma gashi ka shigo fannin sai wala ka bata baki, ka bata fassara, ka komai batawa kake, baka iya komai ba, baka da fahimta, baka fahimtarwa, kawai dolo zubin dolo surkududu, kawai haka kake. Yanzu kuma a cikin ɓangaren addini mu sa ido kana cewa za ka fara shigo da yara da sunan sunna kenan, da sunan sunna suna zuwa suna kashe mutane. Wannan wani irin abu ne saboda Allah? To Allah ya mana magani, Allah ya tsare mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kare mu daga sharrin izala albarkan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare mu daga sharri, Allah ya sa gwamnati matakin da ya dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.